Bismillahirrahmanirrahim. Ina ma ace na kasance da ke a duk bugun numfashina, ƙaunarki ce take ƙara tsari a ruhina. Babban burina na ga bayyanar fitar murmushinki a kan wannan kyakkyawar fuskar, ya kuma zamana nine sanadin hakan. Bana son Allah ya kawo lokacin da za ki yi fushi da ni sosai kaina ba zai ɗauka ba. Haƙiƙa Allah ya wadata ki da abin da mata da yawa suke nema sun rasa. Ke kanki kin san a cikin jinsinku mata irinku kaɗan ne. Da ace na iya rubuta littafi, da a kan fuskarki zan rubuta littafi mai suna Kyauta daga Allah. Kuma na san zan samu bayyanar rubutu kamar guda uku, ɗaya, biyu da uku. So wani abu ne mai kyau kuma wani yanayi ne da mutum zai so ya damƙe. So shine yanayin da kan sa ka ji ka a raye. Ina fatan kin fahimci cewa zan so ki har ƙarshen rayuwata saboda ba za ki kasance budurwata ba kaɗai, ke aminiya ta ce. Ba zan taɓa barin ki ba saboda ke ce rayuwata. Soyayyarmu tamkar babban lambu ne mafi girma a duniya. Ina son ki. Ke nake yi wa dukkan tanadi a soyayya. Mallakarki shine fatana. Haka kuma sunanki a zuciyata baya taɓa canzawa domin a ko da yaushe ke kika zamo sirrina. Na yarda zan so ki zamo mallakina kuma abokiyar rayuwata domin dukkan farin cikin ruhina yana tare da ke.